Da kuma sake saduwa a cikin wannan shiri na tambayoyi da amsoshi. Wannan shine shirin mu kashi na huɗu. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan shiri. Akramakallah, wannan mai tambaya ta farko take cewa tana da ‘yar uwa, tana nema mata mafita saboda yarinyar ta faɗa cikin halin shaye-shaye, bin maza, sai ta fita daga gida ta yi sati 2 ba ta dawo ba. To, ita ta kasance tana ba ta shawara, shine take cewa wace shawara za a iya bata, duk da dai ta ce abin yana da alaƙa da talauci, baban yarinyar ɗan union ne na tasha, ba a dafa abinci a gidansu da dai sauransu. So kuma in an mata nasiha har kuka takan yi, ta ce ba za ta sake ba, amma bayan kwana 2 ƙawaye su ƙara ɗibanta ta fita ta bar gida. To, wace shawara za a bata da kuma addu'a, a taimaka musu da addu'a dai still suka tambaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan zama namu na uku, na huɗu a wannan fili namu na amsoshin tambayoyinku, wanda galiban iyayenmu ne mata suke ta rubuto tambayoyin nan a ainihin wato fejikan mu suna aikowa. To, yau kuma ga mu da mai tambaya ta farko da neman shawara, kamar yadda aka ji dan uwa Injiniya Abdullahi Adam Musa ya karanta. Wannan baiwa Allah yarinya ce ta shiga, kamar za a ce ta shiga yawon duniya, ko a ce tana bin maza, takan tafi ta yi sati guda, sati 2 ba a san inda take ba. An yi, an yi, an yi ta daina, abu ya gagara. To kuma gashi an faɗa cewa akwai matsalar talauci da kuma sauransu. To, abu na farko dai daga cikin abubuwan da malamai suka yi bayani yake taimakawa a yau wajen lalata tarbiyya ta 'ya'ya akwai talauci. Abin da ake nufi, wajibi ne iyaye su yi ƙoƙari su nemi abin da za su riƙe kansu, su riƙe 'ya'yansu, musamman a irin wannan zamani, musamman a irin wannan lokaci. Talauci, baƙin talauci yakan iya sa gidanka ya fi ƙarfinka. Baƙin talauci yakan iya sa 'ya'yanka su fi ƙarfinka. Baƙin talauci yakan sa mutanen banza su shigo gidanka su keta maka alfarmar 'ya'yanka mata ko alfarmar 'ya'yanka maza ko kuma alfarmar iyalanka. Wannan yarinya ainihin wato yawace yawace da take yi ba sai an yi wani dogon turanci ba, tunda akwai talauci, ba abinci. An ce takan ɗauki lokaci mai tsawo wanda ba a dafa abinci a gidansu ba, su yi sati, su yi wata guda ba a dafa abinci a gidansu ba. Malam, ai dole ta gudu. Tana tafiya neman abinci ne kawai, kuma ta je ta kwana a ɗakin samari, su biya mata buƙatar ta, ta biya musu tasu buƙatar ta sha'awa, wal iyazu billah. Kuma ga mahaifinta yana cikin rashi, yana cikin buƙata, ba da yanda zai yi. To kaga shi kansa yanzu ana ta haihuwa, ana ta tara 'ya'ya, babu yanda za a kula da su. Shi ma wannan wata matsala ce ba ƙaramar matsala ba. So dole ne duk wanda yake da 'ya'ya fa ya fita ya je ya nema, kuma ya nemi sana'a mai ƙarfi da za ta iya riƙe ainihin wato a ba ni sunan shi iyalinsa. Shawarar da zan baki ya ke 'yar uwa, wannan yarinyar ba abin da ya fi dacewa, tunda yarinya ce budurwa, kawai a san yadda za a kararrauta ta, a samu a yi mata aure, a kai ta duk inda ake, duk a wani ko a wani gari ne kuke, a je a nemi taimako a yi mata aure, a nemi wani saurayi matashi da zai aure ta saboda Allah, ya haƙura da kayan aure, ya haƙura da gadaje, ya haƙura da katifu, ya haƙura da kaza da kaza, ya aure ta saboda Allah kawai, ya rufa mata asiri. Ba wani fatawa, ba wani abun da za a yi sama da wannan, tunda gidan ubanta ba zai iya ciyar da ita ba. Tana fita ta yi sati ɗaya, sati 2, ta je tana neman kuɗi ko tana neman abinci ko tana ba da mutuncinta, kuma ta dawo ta fashe da kuka, a ce me yasa ta ce ita ma ba a san ranta take ba. Kaga wannan ya nuna cewa abin ya fi ƙarfinta ne. Da haka ni shawarar da zan bayar, bayan addu'a da roƙon Allah, a yi ƙoƙari a sanar da ubanta halin da yarinyar nan take ciki, dangi da family duka, 'yan uwa, a yi taro, a yi karan dangi, a yi karo-karo, a taimaka a aurar da yarinyar nan kurin.
Shine zai fi. Ku nemi taimako a samu a yi mata aure. Muna fatan waɗanda suke ko a wani gari kuke, ku yi ƙoƙari ku nemi malamai da suke da'awa, suke karantarwa, a nemi a tallafa mata a ainihin wato a samu a yi mata aure yarinyar nan a kuɓuta daga halin da take ciki. Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah kare.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta yi aure da mijinta, tana shekara 19 aka aurar da ita, shi kuma yana da shekara 50, yanzu haka shekarar su 14 da aure. To yana da wata matar, suna da 'ya'ya shida, amma ita bata taɓa haihuwa ba. To amma mijin nata yana fama da ciwon siga da hawan jini. Ta ce abin da kawai yake shiga tsakaninsu abinci, baya iya gamsar da ita wajen hakkinta na aure. To shekara da shekaru ita an gwaggwada ta lafiyar ta ƙalau. To shine take tambaya wace shawara za a bata, me hukuncin auren nan nasu. Ita gaskiya ba ta samun gamsuwa.
To yau dai ana zuwa da matsaloli da yawa, Allah ya sauwaƙe. A babi na shimfiɗa, a haƙiƙanin gaskiya da yawa yau daga cikin iyayenmu mata suna fama da irin waɗannan matsaloli, wanda kuma gaskiya mazaje ya kamata su ji wannan fatawa kuma su yi ƙoƙari su kiyaye. Magana ta gaskiya, magana ta Allah, duk mutumin da ya san bayi da cikakkiyar lafiya to ya haƙura da magana ƙara aure gaskiya. Duk wanda ya san bayi da cikakkiyar lafiya da zai iya riƙe mace to ya haƙura da magana ƙara aure, don ko zai cutar da matar da zai aura tunda bai da lafiyar da zai iya gamsar da ita. Ba wai samun kuɗi da wadata da ƙattun gidaje da motoci ba, ba shine kawai dalilin yake nuna cewa a shari'a ka je kai aure ba. To kana da gida, kana da motoci, kana da kaza, amma baka da lafiyar da zaka iya riƙe matarka a shimfiɗa. Yanzu irin wannan yarinya ƙarama tun shekara 19 an mata aure, kana da shekara 50, kaga ƙarfin ku ba ɗaya ba ne gaskiya. Ko da lafiya lauma, lafiya lauma a ce ba wani ciwon suga, ba wani hawan jini, ba wani kaza, za a iya samun matsala gaskiya. Sannan kuma ina kira ga su yara 'yan mata, duk lokacin da zaki aure, dan gudun ku daina faɗawa cikin wannan matsalolin, dan akwai yara mata da yawa sun auri masu shekaru kuma suna suffering, suna ɗanɗana kuɗarsu na irin wannan matsalar da wannan yarinya ta shiga. Yarinya ta je ta auri wani attajiri saboda yana da kuɗi, amma sa'an ubanta ne ko kuma sa'an kakanta ne. Daga baya ku zo kuna ta turo fatawa cewa ai baya iya gamsar da ke a shimfiɗa. Daga baya su zo suna neman direbobin gidansu, suna neman 'ya'yan gidan, suna neman 'ya'yan maƙota da sauransu. Ku daina zuwa kuna jefa kanku cikin matsalar da ba za ku iya kare kanku ba. Ku daina zuwa kuna yin auren waɗanda kun fi ƙarfinsu. Shari'a ma ta lura da kafa'a. Akwai maganar kafa'a da malaman fiqh suka yi magana akan kafa'a, magana ce mai faɗin gaske. Alkafa'atu fid dini, alkafa'atu fil mali, alkafa'atu fil kaza, ma'ana dacewa, conformity. Shin mijin ya dace da ke? Shin matsayinsa irin ɗaya da naki? A lafiyarsa iri ɗaya da naki? A addininsa iri ɗaya da naki? A shekarunsa iri ɗaya da naki? Dukiya iri ɗaya da naki? A kaza ɗinsa zai iya ɗaukan ki, zai iya kulawa da ke? Wanda ya kamata malamai su rinƙa bayani akan wannan kafa'a ɗin wajen aure gaskiya. Ana samun mutane, mutum yana da kuɗi, yana da attajiri ne, bai da cikakkiyar lafiya, matansa na gida ma baya iya gamsar da su, amma sai ya je samu ƴar ƙaramar yarinya ƴar shekara 17, 18, ya je auro ta ya kawo ta gida, baya iya biya mata buƙata. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, kuma akwai zalunci a ciki. Ba cewa ne haramu ne mai shekaru ya aure ba, a fahimce ni. Mai shekaru ya kamata ya aure in yana so, in yana da lafiya. Mai shekaru zai tsuwa zuwa je ƙara aure in yana da ikon da zai riƙe wannan mata. Amma ko yana da iko, yana da kuɗin da zai ciyar da ita, idan bai da ikon hali, lafiyar da zai iya gamsar da ita a shimfiɗa, wannan shine ahammu haja, abu mai muhimmanci a cikin harkar aure. Amma mutane sai su rufe ido kawai, su ɗauki 'ya'yansu su je su ba masu shekaru, ba a binciken suna lafiya ko ba su lafiya. Kuma kowa ya riga ya sani larurar namiji, ciwuka namiji suna iya kashe namiji yana tsaye amma a mace. Za a gan shi ɗumɗum da shi, amma kuma ba a iya biya wa mace buƙata saboda ciwuka sun kashe shi. Musamman irin ciwon siga, magungunan ne da ake sha na bature kullum kullum ana sha, wannan sanannen abu ne. Duk wanda yake da larura ta ciwon siga yana shan wannan magani akai akai akai, ko ciwon hawan jini yana shan wannan magani akai akai, wallahi sai sun raunana shi, suna raunana mutum. Ya rage ga likitoci su nemo solution, Su nemo ainihin wato mafita ga mutane. Amma irin waɗannan magunguna tabbas suna rage wa namiji ƙarfi, sananne ne, duk wanda yake cikin wannan harka ya riga sani. Daga ƙarshe kuma abin ya zo ya bayu a cutar da su ainihin matan da ake aura. Da haka ya ke bayan Allah da kika faɗa wannan al'amari, na farko dai kin yi kuskure. Me yasa kika je kika auri wanda ya fi ki shekaru, ya ninninka ki shekaru, ba tare da kin bincika ba? Me yasa? Wataƙila yana da wadata, yana da rufin asiri, kika idan ki ya rufe kika aure shi saboda wannan. Yanzu kuma gashi kin zo kina neman wayyo Allah, kin shiga uku, ya zaki sa kanki? Da haka irin ki da wacce bata yi ba da wacce za ta yi nan gaba, duk wacce za ta auri wani mai shekaru, ba haramun ba ne ki auri mai shekaru, amma ki tabbatar lafiyarsa kalau. A tambaye shi, "Alhaji, lafiyar ka kalau? Alhaji, baka da larura kaza?" Dan tabbas mutumin da ya tara waɗannan shekaru, ya tsallaka shekara 50 yana neman 60, ya auri yarinya yar shekara 17, yar shekara kaza, ba lallai ya iya biya miki buƙata kamar yadda ƙaramin yaro zai iya biya miki ba. Kuma alhali ya riga ya tara 'ya'yansa, bai damu da wai haihuwa ba yanzu. Wataƙila kuwar tasa, kwaikwayen da zai iya baki ki samu ki haihuwan babu, sun riga sun ƙare. Kamar yadda kike faɗa, an je an gwada an samu low abin nan, mai ake cewa, yawa low sperm ake cewa shi a nasu, ke kuma lafiyar ki kalau. Daman duk wanda ya haɗa mota sabuwa gudu da ainihin wato jaki, ai kaga ba za a je ko ina ba. Don haka shawara a nan gurin, amsar ki ita ce, duk matar da ta samu kanta irin wannan yanayi, ko dai ki haƙura ki ci gaba da yi wa dattijon nan mijinki hidima, Allah ya baki ladan aure har ranar da zai kwanta ya mutu. In ya mutu ki ci 1/8 ɗinki, ko ku ci 1/8 ɗinku, ki samu ki ƙara gaba, ki je ki auri wani wanda ya fi shi lafiya da ƙarfi. In kin ga za ki iya jure sha'awarki, in za ki iya dannewa, za ki iya haƙuri a haka, to wannan fa nema Allah miki albarka, ki je ki ci gaba da zaman haƙuri. Amma miji dai baki da shi a shimfiɗa. Wata tana iya haƙuri, wata ba za ta iya haƙuri ba. Idan ku kin ga za ki cutu a addinin ki, za ki cutu a rayuwa, ko kuma kina ganin zaman ki da wannan dattijo mijinki mai wannan shekaru zai iya sa ki je ki zina, ko ki je ki nemo ainihin wato biyan buƙatar ki a waje ta hanyar haram, to kawai ki mai bayani, ki ce, "Alhaji, ka sauwaƙe mun, ka yi haƙuri Alhaji, ka sauwaƙe mun. Me dalili? Saboda baka da cikakkiyar lafiya, ni kuma lafiya ta ƙalau, ina buƙatar haihuwa. Kai yanzu Alhaji ka tara 'ya'ya biyar, shida, bakwai, ni ko ɗaya ban haifa ba. Tun ina da shekara 19 ina tare da kai, yau na kai shekara 20 da kaza, ba za a iya samun haihuwa a wajen ka ba saboda baka da cikakkiyar lafiya, kuma baka iya gamsar da ni da biya mun buƙata. Da haka ina neman alfarma ka sauwaƙe miki." Ki matsanta masa ya sauwaƙe miki. Irin wannan neman saki ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Allah ya yaye wa matan da suke cikin wannan yanayi, Allah ya yaye musu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ana bin ta azumi bakwai bara, so sai har azumin bana ya zo bata rama ba, kuma ta zo tana da ciki, azumin banan ma tana da ciki, kuma har ta haihu bata rama wannan azumin ba. Shine take cewa ya halatta ta ciyarwa, ya halatta ta ciyar? Sannan take cewa a sa ɗan uwanta da addu'a, a sa ɗan uwanta addu'a.
Tayyib, na farko dai kuskure ne mata kuna da azumi akan ku kuna sakaci kuna ƙin ramawa. Duk matar da ta san ana binta wani azumi na Ramadana na dole, to ta yi ƙoƙari ta je ta rama wannan azumi. Ina kira ga mazaje, duk wanda yake da mata ya yi ƙoƙari yana bibiyan ta, ya tabbatar ba abin ta bashin azumi, musamman tun yanzu gashi sanyi ya shiga. Mazaje, muna kira gare ku, kowa ya je ya binciki matarsa, ya binciki gidansa, ya binciki iyalinsa. Mata suna da bala'in sakaci, wallahi suna da sakaci idan ba a sa ido a kansu ba. Da haka a je a bincike su, matuƙar ana bin su bashi tun yanzu sanyi ya shiga, ta samu ta rama azuminta. Duk matar da ta yi sakaci har wani azumi ya zo mata ba ta rama ba, to shi yasa wasu malaman fiqh suke gallazawa cewa tana da ainihin ramuwa mughallaza, sai ta rama kuma sai ta ciyar. Me yasa za ta ciyar? Saboda ainihin wato jinkirin da ta yi. Duk da wasu malaman sun ba da fatawa cewa ta yi istighfari ta ainihin rama azumin kaɗai, ba sai ta ciyar ba. To wannan baiwa Allah ta zo tana da ciki, kuma ga ciki ba za ta iya yin azumi ba kuma ramuwa. Da haka abin da za ki yi, sai ki sha azumin, ki jira in kin haihu lami lafiya, ɗanki ya samu ƙarfi, sai ki haɗu sai ki rama gaba ɗaya. Ramawa zaki ba ciyarwa zaki ba, ramawa zaki ba ciyarwa zaki ba. Kuma ina gaya muku da yawa yawan fatawoyi da ake ba wa mata, ɗan ƙaramin ciki bai kai ya kawo ba, kawai wai sai mace wai kaga tana ta cin abinci, tana ɗauka tana ciyarwa. Za mu yi bayani insha Allah ta'ala A cikin program ɗinmu na gaba, wace irin mace ce ya kamata ta ciyar, wani irin mutum ne ya kamata ya ciyar, bi idnillahi ta'ala. Allah ganar da mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce, malam, tambayar ta ita ce tana da juna biyu, to amma laulayi ya mata yawa, ko ruwa ba ta son gani. To nan sai ta zo alwala ba ta yi kuskuren baki ba saboda tsoron amai, ko kiran sallah aka yi ta ce fargaba take ji. To shine take tambaya, akwai addu'ar da za a bata? Akwai addu'ar da za a bata? Sannan kuma take cewa ko ya ta haɗi yawun tana samun matsala sosai. Rannan take cewa a sallah, in ta zo sallah dole wai sai ta sa abu a bakinta sannan take iya sallah, saboda karatun sallah ma a zuci take yin sa. Ko ya ta haɗi yawunta amai zai zo mata. To wace addu'a za a bata kuma ya za ta yi?
Ta wannan mata ta shiga cikin garari. Wannan duk larurar ciki ce?
Ciki ne.
To Allah ya bata lafiya. Wannan kuma ya ishi 'ya'ya wa'azi. 'Ya'ya, ku gane yadda iyayenku suke wahala a kanku. 'Ya'ya, ku gane yadda iyayenku suke wahala a kanku wajen haifar ku. Yanzu wannan matar da ta gama shan wahala sai ta zo ta haifi ɗan, wata ran ta aike shi ma ya ƙi zuwa, ko ta yi mai faɗa ma ya zage ta, ko ya samu wadata da rufin asiri ya manta da ita. Ba ƙaramin aikin mutanenmu ba ne. Allah sauƙi, Allah gyara. To fatawarki ita ce, kin zo ba kya iya, mana ba ta iya yin sallah sai ta sa wani abu a baki don ta riƙe miyau. In ba haka ba miyau ɗin kuma zai iya sa ta yi amai a cikin sallah. To a nan abin da za ki yi, tsimma za ki samu. Ba laifi ba ne ki riƙe tsimma. Idan yau ɗin, duk da yau ɗin ya taru, kawai sai ki zubar da shi, ba laifi ba ne tunda kina da larura. Kar ki bari yawo miyau ɗin ya taru ballanta ki haɗe shi. Kuma kar ki sa wani abu a baki dan ya zama kina cin wani abu kina sallah. Ba a sallah ana cin wani abu. Amma in kika riƙe tsumma ko a zaninki ko a rigarki ko wani tawul, ki riƙe shi a hannu kina sallah a haka. Da miyan ya zo ki sa shi, ko kuma ki sa shi a gabanki. Da miyan ɗin ya zo ki buɗe bakinki ki tsayar da shi. Wannan bai zai cutar da ke a sallah ba saboda kina da larura. Sannan kuma a ciki ta ce kamar magana azumi ne ta komi?
Alwala ta yi ba ta yi kuskuren baki.
Yawa, ta yi alwala ba ta kuskure baki ba, saboda idan ta sa ruwan a baki, to tambayar shine ba ta shan ruwa ne?
Gaskiya da alama ba ta sha.
A ba zai yiwu a ce ba
Sai dai maybe wani juice take sha ta yi.
To watakila ko kuma wani lemo take sha ko wani abu sauransu. Almuhim kin yi alwala baki kuskure baki ba, kin yi laifi, amma kina da larura ne. Kina larura ko yaya, abin da za ta yi shine ko yaya ta ɗan sa ruwan haka, ta ɗan goga da yatsa, ta ɗan dandalo ruwan. Kin gane? Tunda kina larurar ciki, in kin sa ruwan zai baki matsala. Ki ƙoƙari sai ki dan shafi ruwan dai hannunki dai, ki ɗan goga a cikin bakin. Alal aƙalli dai shari'a ta san cewa larura ta sa kika wannan da sauransu. Sannan kuma gaskiya za ki je ki nemi magani. Ni na sani likitoci suna ba da maganin da yake tsaye da wannan miyau ɗin. Ki tafi asibiti, in a garin ku babu, ki je wani gari ko ki buga waya wani likita ƙwararre. Tabbas akwai maganin da ake bayarwa yake datse wannan miyau da mata suke zubarwa, akwai shi. Ki je ki nema. Sannan kuma ga addu'a nan zan baki, ki yawaita yin ta. Na farko, Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi anta shafi la shafi illa anta shifa'an la yugadiru saqaman. Zan maimaita: Allahumma rabban nas azhibil ba'sa washfi anta shafi la shafi illa anta shifa'an la yughadiru saqma. Allahumma rabban nas, ya Allah ubangijin mutane, azhibil ba'sa, ka tafiyar da wannan cuta, washfi, ka warkar, la shafi illa anta, ba mai warkarwa in ba kai ba, shifa'an la yughadiru saqaman, warkarwar da ba ta barin ciwo a baya. Ki yawaita wannan addu'a, insha Allah za ki samu waraka. Kuma idan duk abin da kike iya ci, in dai kina iya cin wani abu, ki karanta Fatiha kamar sau 7, Ayatul Kursi kamar sau 7 a ciki. Fatiha ruqiya ce, Fatiha ana magani da ita. Da kina iya shan ruwa sai in ce miki karanta a cikin ruwa kina sha. In kuma kina iya shan lemo, ki karanta Fatihan nan sau 7 ki tayi a cikin ruwan lemo. In Allah ya sa da Allah zai baki lafiya, kuma da ikon Allah za ki samu waraka. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Mai tambaya ta gaba ta ce, akramakallah, me hukuncin shan supplement da nufin rage tumbi, gyaran farce, gyaran fata, gyaran kaushin ƙafa da gyaran yamutsewar fata, yana kuma fito da gashi da sauransu, yana sa ai ƙiba. Me halaccin shan shi wannan supplement ɗin sunan shi?
To, abu ne ƙa'ida ce ta shari'a. Abin da zan faɗa a farko shine Allah ya hana canja halitta. Duk abin da mutum zai iya canja masa halittarsa, Allah ya haramta, Allah ya hana. Shaiɗan ya yi alkawari, ya ce sai ya sa mutane sun canja halittar Allah. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubinan. Shaiɗan ya yi rantsuwa wa Allah, ya ce wallahi sai na sa sun canja halittar Allah. Da haka malamai suka ce da shafa mai da shafa duk wani abu da zai iya canja mutum halittarsa yanda yake, to wannan haramun ne. To amma kuma halal ne mutum ya sha maganin da zai rage masa wata cuta ko wani abun da ya ɓata masa halittarsa ko wataƙila ya jawo masa wata matsala. Yanzu misalin tumbi, tumbi a jikin mutum ai aibu ne. Tumbi a jikin mutum cuta ne, ko likitoci suna faɗa a yi ƙoƙari a rage weight, yana jawo obesity, nauyi yayi yawa. Da haka duk supplement ɗin da mutum zai sha don ya rage mai tumbi, haka kuma mutum fuskarsa ta yamutse saboda wani yanayi, ya sha wani supplement da zai gyara masa fuskarsa ta yi kyau, ko ya sa wani abun da zai ƙara mai kwarjini da kyawun jikin shi, ba wai ya mai da shi yana baƙi ya zama fari ba. Wannan duk ba laifi ba ne, za ki iya amfani da shi, za ki iya ainihin wato fa'idantuwa da shi. Saboda me? Ai barin waɗannan abubuwan ai illata ki za su yi a rayuwa, ko illata ka zai. Da haka wannan baya cikin canja halittar Allah. Amma duk abin da a cikin supplement ɗin idan kin sha zai canja miki halitta, to wannan bai halatta ba ki sha shi, dan ko ya saɓa wa abin da Allah ya faɗa. Wallahu ta'ala a'lamu. Kuma a nan nake amfani da wannan dama ina kiran mata masu amfani da bleaching, suna amfani da mayuka na bleaching, baƙar mace ce ta shafa mai dan ta zama fara. Da kin tsaya inda Allah ya tsaye da ke da yafi miki alheri. Akwai masu neman baƙar ruwa a jallo da jibin goshi, suna neman mace baƙa. Ni ɗin nan akwai wanda ya zo wajena yana neman aure, ya ce akram kallah, a sama mun matar da zan aura. Ya ce amma bana son fara. Na ce Allahu akbar, Allah me yi? Na ce ba ka son fara? Ya ce a wallahi ba na son fara, ka sama mun baƙa lafiyayya kawai mai addini da aƙida. To kaga ashe baƙaƙen ma akwai masu son su. Ke mace kina gadarwa kanki kaskanci, wai dan kin zama baƙa wai sai ki ɗauka wai ke ba wani yana nan kamar zai mutu a kanki. Wa ya gaya miki fari shine kyau? Wa ya gaya miki? Kowa da kuka ni da irin baiwar da Allah ya masa. So ku daina bleaching, ku daina yawan shafe-shafe. Haramun ne bleaching, haramun ne ƙarin gashi, haramun ne canja halittar Allah. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce sun rabu da mijinta, suna da yara. To yaran suna hannun kakanninsa, kakannin yaran kenan, suna wajen kakanninsa. To sai ta sake wani auren. To ta kasance tana kiran surukarta suna gaisawa. Sai aka ce mata ai ta daina kiran su, duk inda take yaran in suka girma za su neme ta.
Waye ya ce ta daina kiran?
Iyayenta, iyayenta.
Ko dai mijinta?
A ba mijin ba ne.
To.
Iyayen ta ne suka ce ta daina kiran kakar suna gaisawa da ɗan. Duk inda ya girma yaron wai zai neme ta shine. To ita kuma kamar tana cikin damuwa take cewa ya za ta yi.
Magana ta gaskiya, wannan abin da aka ɗora ki ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Duk matar da ta yi aure ta haifi 'ya'ya tare da wani namiji, kuma ta je ta canja wani auren ko ta ƙara wani auren daga baya, to 'ya'yanta suna da hakki su zumunci da ita, ta yi zumunci da su, ko da ba a gari ɗaya suke ba, a ba su dama su je su gaida uwar su je hutu, ko kuma ita uwar ta je musu hutu ta gaishe su, ko kuma a ɗauko su a kawo su. Ballantana waya, waya kan abu ne mai kyau ai. Ba wani mutum a duniya da yake da hakki ya hana ki ki yi magana da 'ya'yanki, wallahi ya zalunce ki, kuma kowaye shi ba. Da haka wannan fatawar da aka baki, wannan shawarar da aka baki, an cutar da yaran nan, an cuce ki. Daga yau ba gobe ba, ɗauki waya ki ci gaba da buga musu, dan za su san uwarsu ta damu da su. Kuma magana wai cewa in sun girma za su neme ki, to ke yanzu kina da garantin za ki kai lokacin girman ne, girman nasu?
Haka za ki tara musu baƙin ciki, ba uwarsu a gidan ubansu, kuma ba sa jin muryar uwarsu, ba kuma ubansu ne ya hana ki kira ba, ba kuma mijinki ne da kika yi aure yanzu ya hana ki kira ba. Wallahi abin da iyayen nan suka yi ba daidai ba ne. In dai har abin da kika faɗa haka ne, to kuskure ne, kuskure ne. Kowace mata ta bar 'ya'yanta ta rinƙa waya da su, ta rinƙa magana da su, ta rinƙa gaisawa da su. Kuma duk mijin da ya auri wata mace da ta taɓa yin aure a gidan wani mutum tana da 'ya'ya, to lalle bai halatta gare shi yanke zumuncin wannan mata da 'ya'yanta ba. Dan yanzu matsalolin da muke samu kenan, mutum sai zo ya samu bazawara gangariya ya aure ta, tana da 'ya'ya uku, huɗu, biyar a gidan wani, wai sai ce to ba ruwanki da 'ya'yan nan, wai saboda za ta yi alaƙa da wancan mijin. Baka isa ba, baka da haƙƙi, kuma baka cancanta ba. Wallahi, wallahi zalunci ne, kun shiga haƙƙin matan nan, kun cutar da su. Na yadda ka kafa mata duk doka, shari'a ta yadda ka kafa mata duk dokar da za ka kafa mata kar ta yi alaƙa da wancan mijin, amma kar ka hana ta ta yi alaƙa da 'ya'yanta, kar ka hana ta ta rinƙa gaisawa da 'ya'yanta, kar ka hana ta 'ya'yanta su rinƙa kawo mata ziyara. Yanzu wani fa da aka zo fa 'ya'yan ne suke zuwa suna gaida uwarsu, a weekend ne suke zuwa, suna can suna zaman azaba, ubansu ya je ya auro wata mata tana azabtar da su. Wallahi yaran, matar take cewa in yaran ta suka zo weekend kamar 'ya'yan almajirai, suna a nan suke wanka, a nan suke cin abinci, a nan suke kaza da sauran. Wallahi uban da ya zo, mijin kai da ya zo, ni wallahi tallahi ba zan sake yadda ba, ana zuwa katun banza, 'ya'yan wani ƙato suna zuwa suna cinye min abinci. Wai 'ya'yan, subhanallah, 'ya'yan matarsa fa da yake aura, matar kawai yake so ya ci moriyar ta, amma 'ya'yanta da ta haifa ba a gidansa ba, wai ƙattun banza, wai 'ya'yan wani ƙato. Wannan ba daidai ba ne wallahi, karanta ce wannan. Ku daina wannan. Kai da ya kamata ka jawo su ka taimaka musu. Kuma ke mace da yake kina da ƙarancin tunani, wai sai miji ya ce wai ke yake so, wai baya son 'ya'yanki. Wannan mutumin soyayyar Allah yake miki? Allah sauwaƙe, Allah ya ba ku ikon gyarawa.
Assalamu alaikum. Ta ce wannan mai tambaya ta gaba ta ce a taya ta da addu'a, ta yi aure yanzu wajen wata 10 mijinsu ba a gan shi ba. A taya su da addu'a. Shine take cewa to za ta iya zuwa makaranta, za ta iya zuwa dubiya da ta'aziyya?
To Allah Ubangiji ya bayyana mata mijinta. Wannan 'yar amarya ce ta yi aure wata 10 an sace mijin, mijin ya ɓata. Allah ya sa yana raye, Allah ya sa yana raye. Yanzu aiki ne ya same ki 'yar uwa. Za a ci gaba da neman mijinki, za ki ci gaba da zama a matsayin aure. Yanzu idan za ki fita za ki je unguwa sai dai ki tambayi baban shi, dan shi ne waliyinsa, shi ya aurar da ke gare shi. In kuma hannun iyayenki kike, ki rinka tambayan iyayenki, dan ke mace ce ba za a bar ki haka kawai saka kai ki ta zuwa ko ina ba. Da haka sai ki rinka tambayan iyayensa, za ki je unguwa, makaranta ma za ki zuwa makaranta. Ai ba mutuwa ya ba, ballantana ki je ki, ballantana za ki je ki takaba, tunda ba a da garantin ya mutu ai, ballantana ai tunanin raba gadon su ko na. Haka za ki ta zama ki ta haƙuri. Idan aka kai wani Munzali, aka kai wani lokacin da kina ganin kin gaji da haƙuri ba za ki iya ba, to nan kuma sai iyayenki su ɗauke ki su kai ki wajen alƙali, a samu alƙali na shari'a, a samu alƙali na shari'a sai ya duba yanayin da ke ciki. Alƙali zai iya kashe auren. Idan ya kashe auren sai baki takarda daga kotu, sai ki je ki sake sabon aure. To duk ranar da mijin ya bayyana, to shi kuma wannan zancensa ya ƙare, aure dai ya riga ya mutu tunda alƙali ya kashe, kuma alƙali yana da hakki a shari'a, ya cancanta ya kashe aure saboda wata maslaha, dan bai kamata a barki kina zaman gaibu ba a san yaushe zai abin nan ba. Idan kuma kina so zaki ta zama, in za a yi mai hukuncin ya mutu ne, to sai an ga abokanansa duk sai sun mutu. Haka malaman fiqh suka ce, za a duba duk sa'annin irinsa yanzu duk ba sa raye, to shine za a ce to yanzu za a raba gadonsa. Amma yanzu haka ba za a raba gadonsa ba, dole sai dai in raba aure, alƙali zai iya raba aure, ba wa malami mai wa'azi ko malami mai da'awa ba, gurin alƙali za a ci. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace.
Yau mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne a wajen mijinta, ita ce uwar gida, to ba shi da lafiya yana jinya, sai ya ce zai yi jinya a wajenta. In ta ce me yasa ba zai je wajen amarya ba, sai ya ce ai garin da nisa zai sha wahala. To shine take tambaya, tana da laifi?
A ita ba ta da laifi, ita ba ta da laifi, tunda shi ya zaɓi zai jinya a wajenta. To amma ya kamata ya nemi izinin waccar.